Kasuwanci na littafi na 40. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da maran suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 40. Yayin da littafin da ya gabata littafi na 39 mun dakata ne daidai inda sai an yanka filo da rezo tukun a tattara kulumboto sannan a mayar a ɗinke yadda ma babu uban wanda ma zai gani, sai ka ga filo normal ashe ma da tarkacen tsafi a ciki. Mijina ta kwanciya akai bai sani ba, wasu ma har katifa ake yankawa a sa, sai a sa zare da allura a ɗinke, babu mai ganewa. Allah ka shirya mu baki ɗaya. A littafin da ya gabata na je na dinga gaggaya muku abubuwan da yake faruwa. Zan ba ku haƙuri wanda ranku ya ɓaci game da wannan abun da na faɗa. Ni dai abin da na sani iya gaskiya na kuma iya abin da na sani. Allah Ubangiji ya shirya mu baki ɗaya. Ku kuma masu niyyan yi ko kuma ku ji ana yi, ban yi dan ku koya ba. In kuma kin ga kin koya babu ruwana, wallahi tallahi zaki je ki haɗu da Allah. Saboda haka ku kiyaye, don dama duk lokacin da zaka faɗi wani abu, wani shi sha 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 to ta wurin ne zai duba a sai dama ana yin abu kaza da kaza, kawai zan ci gaba in yi kaza. To wallahi kika je kika yi ko ka je kai ne zaka je ka sha wahala, babu ruwan wani. Bari in faɗa miki, duk mutumin da kaga yana jin daɗi a duniyan Allah nan, wallahi ya dawoma da jin daɗi. To ka bincika, insha Allah za ka kalli mai kyakkyawan ɗabi'u ne. Amma duk mutumin da ka kalli a ƙarshe kaga lokacin yana cikin farin ciki, yana cikin jin daɗi, ai suna cikin daula ko suna cikin wani farin ciki lokacin tana amarya ko kuma yaran su ba su wuce uku ba. Amma a ƙarshe kiga daga angon har an daga matan har mijin har koko ma tana da kishiya, kiga gida gabaki ɗaya rikici, ana ɗaura ma yarinya talla, tana tafiya kaza, ana kaza, ana kaza, bayan da kuma ba haka suka taso ba. To wallahi ku bincika, idan kika koma kika binciki tarihin su sai ki kalli kab ba su shiga abu na gari ba, sun ki su bar rayuwarsu su ya su ma sun ci gaba. Ta bunne mata, ita ma ta bunno mata, ita ma ta kunso mata, ita ma ta tura mata, shikenan kun waye galgala rayuwanku dukanku. Eh, ƴaƴanku ma ba za ku bari su amfani kansu ba. Wannan wace irin kalar rayuwa ce? Lokacin da kuka gajiya, yaranku ku riga da kun ɗaiɗaita ɗabi'ansu, kun wawwargaza aniyansu, kun cuci kanku da kanku. Wannan wani irin rayuwa ce? Eh, saboda haka dan Allah dan Annabi ku kiyaye. Na ran sai muku da Allah babu riba. Ke na san ma kin sani, ke da kika haife ni, tunda dai ba yau kika zo duniyan nan ba. Mata nawa kike kallo wanda da suna nan suna farin ciki, amma saboda irin munanan wannan ɗabi'u, ya kamata ka yi ko za ka yi ma ka yi a hanya ta gari, kuma kar ka yi zalunci, saboda shi zalunci shine mafi muni. Amma an kai ai ba laifi ba ne dan ka ji malami ya maka addu'a, saboda wataƙila shi wannan malamin ya san abubuwan da zai amfani da su wurin roƙon Allah, saɓanin kai baka sani ba, ya taya ka da roƙon Allah akan abu kaza, Allah ya baka nasara, ko Allah ya shirya ma kaza, ko Allah ya baku nasara baki ɗaya akan kaza. Amma ka je ka ni wallahi da duk yadda za a kora kaza, a duk yadda za ni fa bana son na kalli fa wane na kaza da kaza, a tura mata kaza ko a tura mata kaza, ni dai yadda kun gani. To wallahi ku raba kanku, dan ba yanzu ne matsalar take ba. In ya ci ya ci ya gama, sai ku ga gabaki ɗaya ku kun gagara ma gane rayuwarku baki ɗaya. A lokacin da kuma ya kamata ku huta ne, lokacin da ƙarfinku ya ƙare, an zo an shiga damuwa, sai ga an fara ya za a yi a samu 5 10. Saboda haka matsalolin da muke fama da su ma sun ishe mu. Dan Allah ku kiyaye. Allah Ubangiji ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ƙara haskaka lamuranmu a alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ba zan ce littafi na 40 shine zai kasance na ƙarshe ba, duk da na so hakan, amma ta yiwu 41 ko da biyu ya ƙare. Amir yana fitowa ya faɗa ɗakin abin yara, duk dai ya biya fita hayyacinsa. Matarsa ta saka su ya goya ta ya dinga zaga bedroom ɗin da ita. Ga ta wata mai ƙiba ƙatuwar gaske, suna ganin Amir da shegiyar wuƙa suka saki ihu, ta fisge hannun mijinta suka gudu. Nan ma haka ya dinga ƙwaƙulo kayan tsafi, saboda ma Amir duk irin wannan harkar ta malamai fa ya santa, tunda suna zuwa da Hajja kafin ma Allah ya shirye shi. Sannan Hajja tana musu suna yin irin wannan abun wajen iyayen nasu mata. Haka dai mata duk matan matar daɗi da kuma matan Ayyan duk irin wannan ya san su, shi yasa ma yake da saurin gane irin wannan harkar. A leda ya kwaso komai ya fito da su, ya bi ta baya duk ya biya warware layukan, sannan ya yayyaga komai da almakashi.
Into pieces, ya ƙone su tas. Sai ga su Abbi nan take sun dawo hayyacinsu, Hajja kawai suke nema da yaransu. Matar Abbi Mustapha kuwa ta ci duka hannun Abbi kamar jaka, wai ta raba shi da uwarsa. A wajen duk suka rubuta musu saki ɗaiɗai na musulunci. Amir da kansa ya saka security suka yi waje da su, suna kuka tare da nadamar halayyansu baki ɗayansu su uku a wannan lokaci. Da su Abi tare da sauran yara suka ɗunguma zuwa asibiti wurin Hajja da take faɗa wa su Khalil su taimaka wa iyayensu da addu'a su dawo cikin hankalinsu, su dawo da iyayensu mata 'yan albarka masu biyayya. Ni na jawo da na ce sai sun sake aure, ban yi adalci ba ko a baro sai an tura ni na je har gida na ba su haƙuri da kaina, zan yi bikonsu ko da ƙafar katako ce. Mufida tare da ƙannenta su ma sun nemi gafararsu. Dadi ne ya shigo a birkice, nan Hajja ta damƙi hannunsa tana ba shi haƙuri tana kuka, ka yafe min, ni na jawo, ni ce. Hajja, na yafe tuntuni, ni dama ban riƙe ki ba, kuma ma aike mahaifiyata ce. Komai ya wuce. Ki bari ki ji sauƙi ko na fitar da ke ƙasar waje. Hajja tana goge hawaye tana, Allah ya maka albarka, ka yafe min ɗana. Na maka abubuwa suna masu yawa haka. Sai ga Ayyan ma da Mufida duk dai ta ƙara yin wani fari, ta yi ƙiba saboda kyau, ga kuma cikin da ke jikinta ne ya sanya mata haka. Hajja ta shiga bawa Ayyan haƙuri da Mufi. Ayyan ya ce shi ya haƙura, ta ma daina bashi haƙuri, ta ma daina ɓata bakinta. Su Abi su ukun tare da Amir suka shigo su ma su nan fa Hajja ma bata ɓoye ba, ta ce da kanta ta lalata zumuncin yaranta. To Allah ya sa dai su Abin ma sun yi nadama. Nan dai suka shiga yi wa juna da Hajja faɗa da nasiha, sannan suka ce duk ita ce ma ta cuce su, amma tunda Allah ya ganar da su sun yafe, su ma a yafe musu. A asibitin aka shiga yafe wa juna, an yi wa'azi tare da nasiha wa juna, an tunatar sosai. Dama wasu iyayen da kansu suke ɓata zumuncinsu, ko in ce zumuncin yaransu, suna raba kan yaransu. A ƙarshe dai Hajja ta ce da kanta za ta je bikon iyayensu Amir. Babu wanda ya kai su Abbi murna, za a dawo musu da matayensu na 'yan kirki wanda suka haifa musu 'ya'ya na gari kuma masu son su da ci gaba. Sabi sai gafarar daji suke ta faman roƙa, sai lokacin ne ya faɗa musu ya auri Amma, kuma a satin nan ma za a tare a sabon gidansa da ya tsantsara na fitar hankali. Sun taya shi murna sosai, har Abin Mustapha na tsokanarta an samu dangin kyau. Hajja kuwa allura aka yi mata, an ci sa'a ashe ma bata ƙara karyewa ba, ta ɗan dai bugu ne dai a wajen saboda ta ji zafi, shi yasa take tunanin ta kakkarye ne a wurin. Amma ɗorin dai bai lalace ba. Ayyan sai murna yake shi da Mufi, ashe ma Daɗi ya aure Amma ba su sani ba. Nan Mufidan ta fita ta je ta kira Minat da Maisha, ta sanar musu Amma ta aure Daɗi, ta labarta musu yadda Daɗin ya ba su labari har ma yadda aka ɗaura aure. Sun yi farin ciki, Amma ta samu mai kula da ita. Mina ta ce, sissa, ki ce wa Dalin ya taho gida haka, na gaji da jiransa. Dariya Mufida ta ce, idan ma ya zo me zai miki, sarkin jaraba, ba zan ma faɗa masa ba. Dan Allah Mufin Amma, ki faɗa Amir ɗina na kira wayarsa a kashe. Tana cikin hakan sai ga Amir ya fito. Na miƙa masa waya na ce ga Amir ɗin. Mina tana magana. Ai da sauri ya karɓi wayar yana murmushi ce, hello, tuba nake ranke daɗe. Kai na bisa wuya, gani nan zuwa yanzu, ba ni 15 minutes insha Allah. Mina sai kukan shugaba take masa, ita shi ita waye sauri ya barta ita kaɗai a gida. Yarima da Maisha suna saura one week za su wuce US sannan su je Saudiya, za a kwashi amarci a can. Dama a nan ma Yarima baya ɗaga mata kafa ko kaɗan, ballantana kuma an tafi wancan ƙasan inda Zaliya ta samu ta murmure. To ita ma ta zama irin sumayyarsa ce, ba za ta ma zuwa ko ina ba, kullum tana gidanta kusa da mijinta, ofis ma kusan ma kullum da ita suke zuwa. Yau ma ƙarfe 1 PM yana ofis, ya kasa aikata komai, kawai dai matarsa yake so ya ji kusa da shi. Suna ta faman waya amma ba ta gamsar da shi gaba ɗaya, sai kawai ya sa direba ya ɗauko masa abarsa. Ta gama shirya abinci da ake kai masa ofis kenan, ta yi wanka tana shiri ya kira ta a waya, lallai direba zai zo su zo tare. Tana cikin shiri kawai ya kira ta a waya, lallai direba zai zo kuma su zo tare. Za ta yi masa musu, ya ce dama ai ba son na kike ba. Yana narkewa kamar mace, dole ta yi ta hakura ta shirya a mutunci ta bi direba tare da basket ɗin abincinta. Tana zuwa ya saka ki a ofis ɗinsa ya ce ya tashi daga aiki yau, ba ko uban waye ne ma ya dawo ba zai taɓa masa aiki ba sai gobe. Ko nokin kar a yi masa, Suka shiga soyewa da abar ƙaunarsa Maisha. Ita ma ta gama gogewa da rashin kunya, biye masa kawai take, shi yasa ma yake ƙara santa dan ya koya mata ababe da yawa. Yarinyan kuma gashi ta ƙware, babu kama kafan yaro. Kwanan Hajja 4 aka sallame ta tana ɗan ɗingisawa, haka dai ta sa direba ya kai ta gidajen matayensu Abbi. Na farko tare da Daɗi suka ba da haƙuri, da ƙyar dai suka amince aka sake ɗaura aure tare da tarewa gaba ɗaya. Daɗi ya mayar da su Abbi kan aikinsu na da tare da siya musu motoci na alfarma sabbi. Su Amir da sauran yara sai murna iyayensu sun dawo, alhamdulillahi. Lokacin kuma bikin Khalil da Mujahid, Sajida da Hanifa ya matso tun da an sa rana tuni. Saura Minal, Sabir, Aliyu nan gaba. Gidan yanzu ya zama gidan masu tarbiyya da hankali, kowa ya natsu ya san menene rayuwa, babu wulaƙanta ɗan adam. Ba su ɗauki ɗan adam a bakin komai ba a da, amma yanzu sun ɗauki ɗan adam mutum mai mutunci. Mutanen unguwar ma yabonsu suke yanzu sosai, ana zaman lafiya da mutunci da maƙwabta, babu irin kula da ba sa ba su. Su Hanifa gayu ya dawo ya ci uban ma na da, amma yanzu na mutunci ake yin shigar. Mota sai wacce suka ga dama suke hawa. Yau sati guda cif Sunday, yau ne kuma Amma ta tattara na yanata yanata kaf, dama an shirya komai kamar wata budurwa, da wasu dattijai 'yan mata, 'yan matasan iyaye ƙawayenta su uku tun na tsohuwar unguwarsu tare da 'yan uwanta guda biyu. Su ne suka kai Amma da ɗakin mijinta Daɗi. Cikin lafiyayyen motoci guda kusan biyar aka ɗauke su. Amma ba a gane ta sam saboda su Mufida sun takura, an kai ta gidan kwalliya an yi mata ga gyaran jiki, ko ina kamshi, fata sheƙi, ga shirye da sauransu. Ta sha tsumi iri-iri, abun ba a magana. Ga ta dama kuma Amma wata mace ce wanda bata wani tsufa ba, ga kuma abubuwa kamar dai ba wata tsohuwa ba. Kai raba ni tsoho tsoho ne. Tana nan tana ji da ƙuruciyanta irin nasu na tsofi. Daidai gwargwado ta sha kyau, an kai ta duk an mai da kowa gida lafiya sai ita kaɗai a katafarin gida, sai 'yan aiki masu kaiwa da kawowa, ko ina ƙamshi ke tashi tamkar an aro Borno Maiduguri. Karfe 8 PM Daɗi ya shiga bedroom ɗin Amma, tana gefen bed suna waya da Inna. Tana ganin sa tace, "Zan kira ki gobe insha Allah." Ta kashe wayar baki ɗaya. Ta kalli Daɗi ɗauke da lafiyayyen murmushi, ya shafa farar shadda sai ba ya shafa ba fa, ya sha zan ce. Ya sha farar shadda sai ƙeshi ai sheƙi yake yi. Yau ta hango tsantsar ƙuruciyarsa, shi ma hakan ɗan zai tabbatar ma da ta haɗu ta ko ina. Gefen ta ya zauna da ita suna ɗan shakar ƙamshin junansu na gugar na ƙamshin juna. Ƙamshin da nashi suna gugar juna har gangar jiki ma haka. Kunya ta lulluɓe Amma, ta sun koyar da kai ƙasa. Daɗi irin ayyan ne sai zumuɗi yake, da ƙyar ma ya umarce ta suka yi sallar nafila, suka ci kayan maƙulashe, amma da ƙyar dai ya karɓa ta karɓa. Daɗi yana ta bata a baki, suna gamawa suka sake brush tare da wanka, kowannensu ya yi shirin bacci suka haura saman bed. Amma kunya take ji ta ma kasa sakin jiki, yana janta da hira amma da ƙyar dai take bashi amsa. Daɗi cike da kulawa tare da tausasa murya ya ce, "Kin san fa ne fa bature ne, kin sani asalin bature ne, mu ba haka muka saba rayuwa ba. Ban saba da hakan ba. Mun zama ɗaya, ai ke matata ce, menene ma abin jin kunya ta? Matsalar Hausawa ba kunya ga mai gida. Haba, I am serious, ni ba na son wannan kunyar naki, ki tsaya mu nuna wa juna so tare da kulawa, shi muke buƙata a wannan lokaci." Murmushi ta yi tare da juya suna facing ɗin juna, ta ce, "Na gane me kake nufi," ta fita tana mai rufe fuska da tafin hannunta. "Wani suna kike so na faɗa miki?" "Kowanne ma," cewar Amma. Tunani ya shiga yi, "Honey?" Dariya ta yi tare da cewa, "Ai zan ji kunyar yarana." Ya ce, "To maman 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 Ayyan." Ta ji daɗi irin karar da daɗin ya yi mata, bai ce ta Mufida ko Minat ba, sai ɗansa ya nuna ɗansa ne, ɗansa ma ɗanta ne. Nan take Amman ta ce, "Kai kuma daɗin Mufida ko?" Farin ciki ya lulluɓe daɗi, nan labari ya canza salo suka koma. Karfe 5 Mufida tana zaune ta baje ƙasan saman kafet can akan center carpet na gaske mai ruwan madara. Ta kuma sanya madara da suga ta haɗa tea tana faman lasa tana jin daɗi. Ayyan yana gefenta sai cike takardu yake, ban san na menene ba, na yi na yi, kun san ban yi karatun boko ba, bana ganewa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Queen, yau fa kin sha maganin ki kuwa na rana wanda doctor ya baki kafin ma mu koma next week?" Fuska na na haɗe ina shagubewa tare da tirje-tirje ina kuka. A hankali na ce, "Ni dai na tsani magani ko Ka sani ma ai bana sha, sai kana takurawa rayuwata sai na sha. Ni fa lafiya ta ƙalau. Queen, dan Allah ki taimaka min, dan Allah ki sha, kike so ne da raina? Idan ma ba kya da ƙoshin lafiya kuma kin san dai akwai baby na a cikin ki ko? Ni dai ba zan sha ba, na furta tare da fashewa da kuka. Da kansa ya tashi ya ɗauko maganin a leda da ruwa, ya ɓallo kala uku ya haɗa yadda aka ce ya sha, ya miƙa min da ruwa, "Dan Allah ki sha, my queen, kin ji?" Ya shiga lallashi na amma na ƙi sha. Ya ce, "Zan siya miki mota fa sabuwa dal mai tsadar gaske." Sai lokacin ma na kalle shi da hawaye na ce, "Da gaske?" Ya ce, "Kin san ai idan na ce ba na canzawa ko? Kasuwancin mu za mu dawo da shi. Idan ma na sha magani za ka siya min wani abu ko? Ko kuma ka bani kuɗin." Ayyan ya dinga dariya ya ce, "Lalle mai hali dai baya fasa halinsa, ashe ma har yau da ragowa. Ni kam ka amsa min kawai please." Ya ce, "Eh to, a da min dai da kasuwancin mu, ki sha magani na baki kuɗi. Idan ma kin sha wannan mota ce guda gobe ku bi ko kuma jibi wani abu. Kai in takaita miki har ki sauka lafiya, in dai zaki sha ni kuma kullum sai na biya." Munna ta kama ni na karɓe na shanye magani ta, sannan na ci gaba da aikina. Shi ma kuma ya ci gaba da aikinsa. Yana farawa na ce, "Ni kan gaskiya tausa nake so." Dole ya aje aikin ya shiga yi min nawa tausan mai daɗi, yana kwance a saman sofa. Bangaren Maisha, Maisha yau jirgin su ya lola zuwa US. A jirgi ma suna manne da juna ana kissing ɗin juna. Amir dai yau ya gaji a ofis sosai, Mina kuma ta koma school university. University ɗinta tana zuwa tana tashi daga school ta wuce ofis wurin Amir, tunda direba ya turo mata wai su biyo su ɗauke shi su koma gida tare, ya gaji. Amma tun da ya ga dai Minat ba ta kansa yake ba, ta Minat yake yi, wai ta gaji, sai lallaɓa barsa yake tamkar wata kwai. Suna cikin mota ya kwantar da ita a jikinsa, bacci ya sace ta har ma suka isa gida tana bacci bata sani ba. Sai ɗaukan ta yayi kamar ma jaririya suka shiga ciki, kana ya kwantar da ita saman bed, shi kuma ya shiga toilet da niyyar yin wanka. Ya kusa gama wankan ya ji kukan Minat da ƙarfi ƙarfi. A firgici da sauri ya ɗauro tawul ya fito. Baki ya buɗe tare da rabka salati da sallallami. A ƙasa ya hango Minat dafe da mara, jini na bin ƙafafuwanta. Mamaki yake, wata 1 da sati 3 da bikinsu tana da shigar ciki, ashe ma da alama ma bai daɗe a jikinta ba ya zube. Ai da sauri ya kama ta kai ta toilet tare da yi mata wanka, still dai jinin na zuba da ɗan sauri sauri ya bata pad. Mina tana kuka ta ce, "Jini na zai ƙare, zan mutu, wayyo Allah." Duk Amir ya biya ruɗe, da sauri ya ɗauko boxers ɗinsa tare da zura jallabiya a jikinsa ya koma toilet inda Mina ke zaune, jini na fita a jikinta, sai ƙara ƙarfi mai yake yi. Kaya ya sa mata ya ɗan shirya ta ta sama-sama yanda jinin ba zai ɓata mata kaya ba. Saboda ɗan kwalinta na atamfa ya linka ya mata ƙunzugu da shi haka. Mota ya sa ta ya zauna gefenta, tana cikin jikinsa sai kuka take tana salati za ta mutu. Amir yana aikin lallashi, direba na tuƙi, da gaggawa suka isa katafaren private hospital. Aka yi ciki da Minat wacce ke jin mararta kamar ma za ta ɓalle. Emergency aka shiga da ita, nan likitoci suka rufu a kanta. Amir yana gefe daga waje, an hana shi shiga. Kawai dai zagaye wajen kawai yake, hawaye ya zubo masa na tsoro. Karfa Minat ɗinsa ko za ta mutu ne. Wurin 3 hours nurse ta fito ta yi wa Amir magana, shiga ta yi shiga ana neman ka. Amir da sauri ya shiga, har ma an canza wa Minat ɗaki, ta warke kamar ma ba ita ba. A zaune ya same ta gefen bed. Amir ya je da niyyar rungumo ta amma ta ƙi yadda, wai bata yi wanka ba. Likita ne ya shigo ya musu bayani, ciki ne ya shiga bai fi one month ba ya zube, kuma tun da ma har wankin ciki ya zube, tun da har wankin ciki ma aka yi wa Minat. Magunguna ya rubuta musu har ma na ƙarin jini da shawarwari ya basu, sannan ya rubuta musu sallama. Amir ɗaukan Minat ya yi kamar ma 'yar bebi ya kai ta mota, direba da ya ja su suka tafi gida ba tare da kowa ya san me ya faru ba, tunda dai ko a waya Amir ya ƙi sanarwa kowa daga ɓangaren sa ko kuma ɓangaren ta. Suna komawa gida shi ya gyara toilet ɗin da kansa, sannan ya haɗa wa Mina ruwan zafi ya gasa ta sosai, sannan ta yi wanka. Tana fitowa ya shirya mata jikinta, har ma makeup shi ya yi mata. Kana ya bata abinci ta ci ta sha, ta sha magunguna ta kwanta, bacci ya kwashe ta. Shi kuma ya ƙara wanke toilet ɗin tare da gyara bedroom ɗin, komai yana ƙamshi. Shi ma ya yi wanka ya shirya kayan Mina ɗaya da ya zuba a washing machine. Ya kwaso ya shanya su ta tas, sannan ya wanke nasa su ma a washing machine ɗin ya sanya, yana danna system ɗinsa.
Gefen Mina da ke bacci kayan suka bushe ya goge su ya adana su. Dama Amir akwai shi da tsafta, baya son ƙazanta ko kaɗan. Amma ya kira a waya ya sanar mata Mina ta yi ɓari amma ta warke, babu matsala. Ya sanarwa ummansa, ya kira mu da lokacin ina jikin Ayyan ɗina yana shafa ɗan cikina da yanzu ya ɗan turo, ana iya jin tudunsa. Amir ya ce, "Anti Mufi, Mina ce fa ta yi ɓari yau ɗazu muka dawo daga asibiti ma, amma ta warke, lafiya take." Cike da tsoro na ce, "Yaushe za ta yi wani cikin da har ma zai zube 2 months, har ma zai zube 2 months ba da bikin?" Amir ya ce, "Ai doctor ya ce watansa ɗaya ya fita, ba fa wani abu ba ne aka gani, kawai dai blood ne." Mun fita ce, "To tun da dai da sauƙi, alhamdulillah, za mu zo da dare." Ayyan ne ya ce, "Me yasa, me ya samu Mina ɗin?" Bari fa tai wai na cikin kuma one month. Murmushi Ayyan ya ce, "Shege Amir, ai dole ma ya barar da cikin da kansa, baya saurarawa yarinya nan ga ciki ga kuma karan cikin yayi ƙarami, an bi an dame shi da jaraba, ba dole a cire shi ba." Na masa hararan wasa tare da cewa, "Ai kai ka ma fi Amir, zaka ce wai Amir, kai baka ganin me ma kake wani zaka wani ga laifin Amir." Ayyan ya ce, "Saura ɗan duniya yarima." Wasa nake da ƙirjinsa, ina zagaya tsaye na a kansa, ina shashafa su, ina kakkamawa, ina mammatsa wasu wurare. Yana shafa min ɗan cikina ne kuma yana daddanne tudun zafin ɗan tudu tudun inda yaron ya kumburo. Maisha ma an sanar mata da barin Mina, ta yi mamaki sosai. Da dare duk mun je har Amma, Daɗi da kansa ma ya kai ta suka duba Minat. Amma ta sanarwa Amir yanda zai kula da Minat har ma ta warware sosai. Ni kuwa kawai dariya ma Mina take ta bani, har ma yanga take ita ta samu ciki har ma da bari, ga shagwaba da take uban zubawa, musamman ma idan ta ga Amir a wajen, shikenan shi ke lallaɓa ta, shi yasa take yin shagwabanta yadda ta ga dama. Muna zaune sai ga Sajja da su Hanifa, kusan ma gaba ɗaya gidan sun zo duba Minat. Daga baya su Abi suka zo da matayensu har da umman Amir, sai da ta kawo wa Minat soyayyun zabbi cikin wani bowl. Bayan mun watse, Amir ya matsa jikin Minat ɗinsa yana murmushi tare da zuba mata kallon so, kana ya ce, "Minat ɗina ni kaɗai." Sai lokacin ta kalle shi ita ma ɗauke da shauƙi a fuskanta, ga wani son Amir da ke ƙaruwa mata a ranta, ko dan yana da kyau ne oho. Ta kasa ganewa, bakinsa ya shigar cikin nata ya shiga tsotsa. Mina ta lumshe ido ita ma tana mayar masa da martani. Sun ɗauki tsawon lokaci haka, Mina ta janye jikinta ta ga dai Amir ɗin nan nata duk ya biya hargitse, kuma ba za ta iya bashi abin da yake so ɗin nan ba, dan yanzu ba ta da lafiya. Idonsa jajir ya kalle ta, da ƙyar dai ta iya magana, murya a disashe ya ce, "Please baby na, ba dai hana ni zaki ba ko?" Hannayensa ta riƙo da hannayenta a natse cike da ladabi ta ce, "Honey, I am so sorry, yau fa kai ma ka san ma ba zan ma samu ba, ko babu komai ma yau dai na yayi bari, yau ne fa na yi bari fa, ai ya kamata ma ko babu komai ka ɗaga min kafa na samu hutu ko da na one month ne. Tunda dai shi ma ai kamar haihuwa ne ko ya ma fi haihuwa wahala ai an ce ko." Marire cewa ya kamar ma zai kuka ya ce, "Dan Allah dan Annabi, kin ga dai ga fa ba fa jini ba fa wani abu ne fita fa, jini ne fa. Har sallah fa zaki yi yanzu. Ni kuma ɗazun ma ba na ga kin yi sallah ba, kamar ba fa kamar haihuwa ba ce." Ayya, dan Allah ka bar faɗan haka, kamar haihuwa ce fa prince. Ni dai ban yarda ba. Yana shagwaba kamar jariri. Mina ta ce, "Yanzu ni ɗanya ce, dan Allah kar ka. Hakan dama na fi so, ni na fi son ɗanye ɗanye sharaf." Dariya ta yi kawai ta ce, "Kama daina sa rai, kama bari zan baka laps ɗina, that's all." Amir ya ce, "Ni dai ba haka na so ba, amma ya zan yi da ke, amma kin min alƙawari yaushe zaki bani, gobe ko? Yauwa." Ni fa one month na ce. Amir da kallar tausayi ya ce, "Dama an ce mata bidin ɗin ma sai sun ga dama za su baka." Ƙasa Mina ke yi dariyar mitar Amir take ta yi abunta. Mikewa ta yi ta bar shi ta nufi sama kamar ma ummansa, haka ya bi ta a baya kamar ma jela ya dinga roƙonta kamar wani almajiri. Ko ɗan ƙanzo don Allah kin ji, ko ɗan kaɗan. Almajiri bara yake yi. Iya ni ban samu ba iya ayya. Mina tana dariya ta shige bedroom, amma Amir bai ma daina ba, sai ma cewa ya iya ni ban samu ba, ko namijinki ne ki dan san mini iya. Mina tana dariya ta ce, "Allah ka daina ce min iya kamar ma wata tsohuwa."
To ki ce za ki bani ko gobe sai na daina. Shiru ta masa, ya ce zan ci gaba. Wahidin iya. Da sauri Mina ta ce gobe ka kawo kwandonka ko? Dan ana ce. Murmushi da ke ƙara masa kyau ya saki ba tare da ya shirya ba. Dan sajen nan tare da gemu firit suka ƙara ƙawata fuskarsa. Dimple ɗinsa ya loɓa. Mina ta saki baki tana kallon haɗuwa kamar ma ta yi yawa. Kamar sa ta yi yawa matuƙa da Ayyan, kamar ma babansu ɗaya. Jikinta ne ya mutu saboda ta daɗe ma tana kallon Amir, musamman ma da ta ga ya tuɓe daga shi sai boxers. Tana son surar Amir matuƙa. A hankali ta miƙe ta isa gabansa sosai, suna ɗan gogar juna kaɗan. A hankali ta zagayo da hannayenta ta cikinsa, ta rungume shi a jikinta sosai, suna ta kallon juna, kowannensu da salon iya kallonsa da suke aika wa juna. A natse ta ce, ina son ka da yawa mijina. Ƙara matse ta yi a jikinsa yana raɗa mata wasu zafafan kalaman so a kunninta. A ƙarshe ya ce, mu je mu yi wanka mu yi bacci ko sweet prince? Ai, sweet princess. Kai kawai ta iya ɗaga masa, ya kama tafiya da imaninta. Maisha da Yarima cikin swimming pool na alfarma suna wanka a katafaren gidansu Yarima da ke US. Idan kun ga Maisha ba za ku gane ta ba, domin ni ma duk yadda na yi gagga na kai ga saninta da na yi nan nake kawo muku labarinta, da na ganta na gagara gane ta. Kamar baturiya, daga ita sai swimming dress kalar bara da pant. Yarima kuma ɗan short ne a jikinsa, a cikin wani pool ɗin suke shagalinsu kawai. Yana ciki ta shiga saman bayansa ta makale, suna wankan su tare, sai dariya suke cike da so. Gabansa ya dawo da ita saboda Maisha bata iya ruwa ba, koya mata yake, a tsorace ma take, duk ta bi ta bi ta makale shi. Peace, ki bi a hankali don Allah, duk kin bikin wani tsorata. Ni fa ka san fa ban iya ba fa. Ta ƙara manne masa sosai. Kanta ya ɗago cike da natsuwa ya tura harshensa cikin bakinta ya shiga tsotsa. Maisha ta ƙara matse shi a jikinta tare da maida masa da martani. Ƙasa ta zame a hankali ta nutse a cikin ruwa, ko saƙon bata yi ba ta ɗago kamar ma ranta zai fita. Wai ta koyi swimming. Ta koyi swimming. Ta ce baby don Allah kalla na fara iyawa kamar ma kifi. Ta kwanta saman ruwa sai ko ta yi ƙasa kamar ma an jefa dutse, ta ɗago da sauri tana facal-facal. Ai da ruwa ita bata yadda ba, bata yadda ta iya juya ruwa ba. Yarima dariya yake ya riƙo ta tare da kuma kunna uban nutso da ita. Suna ƙasan ya riƙo ta ya shiga motsa bob ɗinta. Ɗago da ita saman ruwan yayi, Maisha ta fara tari za ta yi kuka. Za a kashe ta a ruwa, wai sun ɗan daɗe suna murza juna a cikin ruwa nan. Nan dai suka fita tare da kwanciya saman kujerun hutu suna juice da kayan ciye-ciye. Bayan 3 weeks ɗan ciki na ya girma babu laifi, har ma ana iya hango shi kaɗan kaɗan. Muna mota tare da Ayyan, direba na jan mu. Yau gidan Amma za mu je mu gaisa, mu gaishe su baki ɗaya. Sallama muka yi a falon, Amma na zaune gefen Daddy tana yanke masa farcensa, suna hiransu ta masoya. Har ƙasa muka gaida su, suka amsa da fara'a. Na koma jikin Amma na makale, Ayyan yana hararata. Shi ma ya koma kusa da Daddy suna maganganunsu na aiki. Daddy ne ya ce, Ayyan, yaushe za ku tafi ne? Sai ta haihu, ba zan yarda ta shiga jirgi da ɗan cikin nan nata ba ya zube. Kunya ce ta lulluɓe ni kamar ma na nutse a wurin, shi ko a jikinsa. Daddy ne ya taɓe baki tare da cewa sha sha sha. To a in dai za ku je sai ku je doctors manya su kai ku kawai daga dangin kanka. Sai ku zauna a can, idan ma Allah ya sauke ta lafiya sai ku dawo. Ni Daddy ya bar mu, a bar mu a nan kawai mu je kawai mu dawo. Amma ta ce to yanda da kuka ga dama, mu cikin satin nan ma gaba ɗaya za mu tafi Saudiya da US insha Allah. Farin ciki ya biya mamaye ni, amma fa an waye an san gari yanzu, ana ɗan zazzagaye wurare. Addu'a muka yi musu nan mun daɗe har ma dare muna gidan tare muka shiga kicin da Amma. Sai bayan Ayyan da Daddy sun dawo daga sallar isha'i sun ci abinci muka bar gidan abinci. Amma ta bani wasu tarkacen nan na mata da turarukan nan na mata wanda ni karan kaina dai na san cewa suna da amfani, don wallahi tallahi jiƙa nake yi. Kullum muna waya da su Maisha yayin da bikin su Hanifa ke matsowa, ana ta shirye-shiryen komai. Amma da Daddy su za su zo za su yo oda ɗin kayan lefe na mazan Da furnitures na mata kaf, shi yasa ma za su bar ƙasar baki ɗaya. Samira 'yar daba an yi bikinta ita ma da gwaninta, suna can suna shan amarci da ƙatuwar muryarta kamar mata maza. Hajja zaune take ta yi tagumi tana jan carbi ta istighfari take, ba ta gajiya da nadamar halinta, ga ciwon kafa ya biya hana ta sakat. Duk kayan daɗi an hana ta ci a hospital, babu cin jan nama, kaji ma dai sai dafaffiya ba kullum ba nan ma. Yanda take mutunci da Amma ba a magana, kamar ma za ta goya ta haka kaf jikokinta ta ƙara riƙe su, musamman ma Ayyan. Sai yanzu take nuna masa so, ta san muhimmancinsa. Matayen su Abbi girmama ta dama can ba sa gajiya, bare ma yanzu. Ita ma ta riƙe su da mutunci, sai yanzu ma take so ta gyara zumunci, tana ƙoƙarin haɗa kansu Abbi da Daɗi, amma sai dai a yi amma sai dai a yi amma ba su shaƙu sosai ba. Ta riga da ta raba, sai dai komai su yi sama-sama, duk da cewa babu wata matsala, amma abun da take nema ba zai taɓa samuwa ba saboda ta riga da ta rasa shi tun da. Sabir, Aliyu da Minal ma sun gama university ɗinsu, yanzu haka saura yara 'yan secondary da primary school ne kawai da 'yan nursery school da kuma 'yan pre-class. Kai, ba a fi 'yan pre-class ɗin ba da 'yan nursery ɗin, na manta ne, na yi tunanin 'ya'yan cikin nan sun fito duniya ne. Saboda haka duka duka a nan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Shi ma kuma ba zan ce na ƙarshe ba, amma zai iya yiwuwa ko ba na ƙarshe ba ne, na kusa da na ƙarshe ne. Saboda haka sai mun haɗa littafi na gaban nan jin yadda al'amarin zai kasance, masu saurare.